Jama'a, to ya tabbata an kama Mai Numfashi, kuma wanda ya kama Mai Numfashi ba kowa bane face Kabiru Lagos. Ya shigar da ƙara sakamakon voices ɗin da suka dinga yawo a social media kwanan nan, kuma na kawo muku kuma kun ji sa. Ya ce ana ƙoƙarin ɓata masa suna ne, don haka shi yasa aka kwamushe mishi Mai Numfashi. To na ji rahotanni wasu suna cewa wai Marwa ce ta kama Mai Numfashi. To ba Marwat ba ce. Kabiru Lagos ne yasa aka kama ta daga jihar Kano, aka moving ɗinta, aka shipping ɗinta to Lagos. Yanzu haka Khadija Mai Numfashi tana Lagos. Kuma hukumar tace fina-finai sun shiga lamarin dumu-dumu, domin kun san Khadija yarinya ce mai biyayya. To duk dai abin da ya wakana za ku ga na kawo muku. Follow me for no reason.
Jiya muna rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. Kabiru ya shigar da ƙara a Lagos cewar wannan yarinya ta yi defamation of character a social media nasa. Kuma bayan nan har akwai an shigo da wani a takardar lauyoyinsa, an shigo da wani kamar crime a ciki, wanda mu a ganin mu a ƙungiya muke ganin yarinya ba ta ma kama da wannan abin da yake kalubalanta ta ba, da yake tuhuma a kanta ba a rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. To bayan nan mun yi iya ƙoƙarin mu mai intervening mu ga cewa ajiyan ba a tafi da ita Lagos ba. An tafi da ita Lagos cikin damuwa, to ba a san inda take ba, iyayenta sun damu, uwarta ta damu. To abin da za mu iya yi a ƙungiya mun yi, mun making contact mu ji a ina ma take. Sannan na uku, akwai tuhuma mai ƙarfi a kanta wanda shi yayi, wanda kowa ya san ƙarya ne, ba za ta iya yi ba wannan yarinyar.
Takamaimai yallaɓai, kamar menene laifin da ta aikata?
To laifin da yake tuhuma kenan, yana cewa ta haɗa baki da wasu, ta ce za ta sa a kashe shi, har ma an yi kai masa hari a Legas, wanda mu mun san wannan shirme ne, ƙarya ne. Sannan kuma ga abin da ta yi, ta ce kaza, ta ce kaza. Wannan kuma ni ya faɗa ne tsakanin ƙawa da ƙawa aka yi lafazi tsakanin ƙawa da ƙawa, saboda haka bai ma shafe shi ba bare a yi zo wannan sharrin da sauransu da ya faru.
Ta ƙungiya ta shigo da lauyoyi cikin abin?
Ai tun jiya akwai lauyoyi sama da huɗu a Bompai wanda suke bin abin nan din, kuma da kuma ni a matsayin.